Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM, muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Saboda baki da tarbiya, saboda baki da mutunci, kin kasa gane bambancin hakimi da sarki, kina nema ki ja mun zagi a gari. Ashe har ƴan laɓa nake samu, wai ana wai sarki wai matarsa wai da sarauta a rawanin sa dinga masa irin wannan abubuwa. Dole ne an gaya miki nan garin Bagwarawa ne? Shiririta da kuke da rashin hankali da tambutsan da kuke a can za ku zo ku yi mana a nan gurin. Wai na fita waje, wai ina magana, wai ana cewa wai mai martaba, wai ta yaya zaka dinga bari wai matarka ana sa in san wannan abin bai dace ba? To shikenan, shi mai martaba ba zai taɓa rigima da iyalinsa ba kenan? Saboda cin mutunci da cin fuska da tsabar sanin rashin martaba aure, ni zaki ɗibi ruwa ki watsawa a gaban mutane, a gaban al'umma.
Wasu mutane? Au, wai dama nan mutane ne? Wannan kwarkwar ɗin ce dama mutum? Wannan zaka kira mutum? Gara ma dai inda wasu ne kace mutane na da baran gaya maka wani abu. Wallahi ihu kake bayan hari in gaya maka yanzu na sa ɗan bar rashin mutunci. Sarki, ni ina ruwana? Kana sarkin zaka dinga min abin da kuda ba zai bi jikinka ba? To wallahi ka kama kanka kuma kar kuma zagin bagwarawa a hakan ka gani ka aura. Barin gaya maka ranka ya daɗe, ka saurare ni da kyau, in baka san wani abu ba yau in sanar da kai. Ai in gaya maka a waje a fada shine kake sarki, za ka yi mulkin ka iya san ranka, kuma ko ni na fita waje na je fada dole in mutunta ka, amma wallahi wallahi kana cikin gida shi ma bakin mutunta ka nake ba. Ka taba ganin inda mata ta tozarta mijinta? Ai ba zai yiwu ba. Amma a gida ni ce sarauniya, dole ka bi ni, kuma duk abubuwan da nake maka ba wai ina maka ba ne a san raina, kai ka jawo kanka akan wannan kodaddiyar matar zaka ringa min tijara da cin mutunci. To ai ku dole in maka da abin da nake maka. Kuma wallahi bari in gaya maka ranka ya daɗe, in dai a cikin tijarori na ne, in dai baka gyara halayyarka ba to baka ga komai ba, mahaukaciya da gada.
Gwaggo.
Ina jin ka.
Gwaggo.
Na'am.
Abin da yasa nake saurara miki abubuwa ne guda biyu.
To sai ka faɗa min su in ji su sai in kiyaye saboda gaba.
Ba za ki zuba min da mutunci in sake ki ba a matsayina na sarki.
Amma ka saka kai ne a cikin tashin hankali, ba za ma ka iya saki na ba saboda na zame maka ciwon ido, sai dai ka haƙura.
Sannan abu na biyu, na kallon wata alfarma, ke ladan gona ce.
Alhamdulillah, bari in gaya maka, ai ni na gode Allah, wallahi koyo kasuwa ta baje dan koli ya ci riba. Ai ladan gonan ma in gaya maka matsayi ne, ni ina da matsayin ne aka ɗauko ni a ladan gona aka aura, wata auro ta a ladan gonan mana, kuna nan kuna abin da bai kamata ba da kai da waccan kodaddiyar. Ni zaka gaya wa baka? Allah na tuba kafe ni, astaghfirullah al-alayhi azim, har mu za a gaya magana tun ana yawo da gwado an kokkode an jijjime an fita a hayyaci idan nan da a cikin rami, mun tsamo ka daga cikin tashin hankali mun fito da kai sarari har kake da bakin magana. Ai wallahi ni dai na ci riba kuma na ji daɗi, kuma kowa ya san mahaifina shi ya ɗaga gidanku, kuma a faɗa ƙwace aka mana, na faɗa na ƙara.
Inna barka da warhaka. Allah ya ƙara wa inna lafiya, Allah ya ja kwana.
Mazugal.
Ya jikin?
Da sauƙi mazugal.
To Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara girma.
Amin mazugal.
To inna, ni fa duk abin da zan yi akan sura na gama. Nayi na yi na yi, sai muna zaune lafiya sai ta kinkimo kaya. Wai sai ta tafi garinsu. Idan an hana ta kuma sai kika ta shiga da iyare ta faɗi can ta faɗi can, me take faɗa? Ni wallahi wani abun ka tsinta, wani abun kin san zaman da aka yi dole ka ɗan iya wani abun kuma ba ma na gane me take faɗa. Nayi da ita, ni dai to na gaji, tunda nayi shawara da ɓangare daban-daban a barta ta tafi ta je gidan nan dai ta huta, idan kin sahale a bata umarni ta ɗau hanya.
Mazugal.
Ina jin ki inna.
Allah ya ji kan Okasha.
Amin ya Allah.
Allah ya ji kan Okasha.
Amin ya Allah.
To, kin san bare bari da taurin kai, babarbaran mutum akwai taurin kai.
Ni ma haka na gani, abu ana yi ba kwana ɗaya ba, ba wata ɗaya ba.
Ba yarda za ta yi ba. Ni ma ɗin in ma ne magana canja harshe take. To, Ni kuma ba ji nake ba. Ni dai abu ɗaya zan gaya miki.
Ina jin ki.
Ku amana ne da Allah ya ɗora mana. Amma tun da dai ita ta ce za ta tafi, ai ba korarta aka yi ba, ko ba haka ba Mazugal?
To nan Wambai ya zo, muka yi muka yi har dare aka kai ana fafatawa. Ya nuna mata idan za ta tafi ma ta bari sai an yi shiri sai a raka ta. Amma ka tafi fatsar fatsar kai kaɗai sai a zata ma baka zaman lafiya da mutane. Ta canja yare te mai te mai, ya gaji dai ya mana sallama ya ce a barta ta tafi. Kuma in naki duba ni fa har na shirya na yi komai zan tafi da ki aka hana ni. Shekaru na nawa ban je Mazugal ba. Ina so in je in ga mahaifiyata amma a biya titira. Nayi nayi aka ce mu saboda su in zauna, to yanzu gashi nan abin da za ta saka mana da shi kenan, an yi magana ta juya yare wai ita mai yare.
Ai na gaya miki Mazugal, Babarbariya, ke dai ki ƙyale ta, ba zama za ta yi ba. Ke kuma Allah ya miki albarka.
Amin inna, Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin inna.
Allah ya ji kan Okasha.
inna. Yanzu a je a ce mata ta tafi kenan.
Ta tafi, ai ba korarta aka yi ba. Ita ta yi ra'ayi za ta tafi.
To.
Ko?
To insha Allah.
Allah ya albarka Mazugal.
Amin amin inna amin. To yanzu inna ita kaɗai za ta tafi kenan suran ko kuma za a haɗa ta da wasu ne su raka ta kamar yadda aka mana ita amana?
A'a Mazugal, amana guda ɗaya ce. Dole in za ta tafi a haɗa ta da mutane dogarai.
To.
Kamar yadda Okasha yake raye.
Allah ya ji kansa.
A kai ta hannun iyayenta, a haɗo mata tsaraba tara ta arziki kamar yadda aka saba yi. A yi mata kamar yadda Okasha yake raye.
Allah ya ji kansa.
A kira Wambai, ke dai tun daga kina bar komai a hannunki na san za ki iya Mazugal.
To Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu iko.
Allah ya miki albarka.
Amin inna, Allah ya ƙara lafiya.
A je a yi duk abin da ya dace.
Allah ya ja kwana.
Amin Mazugal.
Insha Allah bari in je in sami Wamban mu san yadda za a yi a tsatsara in ya so a haɗa ta da 'yan rakiya da kuma 19 ta arzikin kamar yadda kika ce.
To
Hakan zai fi kyau, ta je ta gano in za ta dawo ta, in kuma ta tafi kenan ma bi ta mu je mu gano ta a can garin nan.
Allah ya saka.
Amin ya Allah, na barki lafiya.
Okasha, amin.
To shi kenan ni dai tunda na fito na bar inna wannan jawabin tunda an danga komai a hannuna ba zan yi sanya ba in nemi Wambai. Ta tafi can ta ƙara ta na gaji. Tsakar dare mace ta ebo kaya suka ce wadda aka yi wanke wa hannu aka ba da ni ba, na gaji da wannan tashin hankalin, ta zo ta tafi. Bari in je in same ta, ina kai mata zancen na sai hankalinta ya kwanta ta daina mana wannan yaran tana zage-zage ba musamman me take faɗa.
To alhamdulillah, na san su samun ke akai ba so nake ba, kuma masarautar ku ta nuna ba ku da ƙarfin ikon da za ku iya riƙe ta har muka zo muka karɓe ta. Gwaggo, na fi ƙarfin ki kalle ni ki ce a suma nake ko a kantara nake, na harka ta magana ɓangaren rashin silalla a hannu, tunda Allah ya sa na tashi ni mutum ne attajiri mai neman abin da nake nema. Kuma ni ɗan sarki ne, jikan sarki gaba da baya, aka na aure ki da cusa min da aka yi har yau ba ka gara ki ba. Daga ɓangaren naku ne da tsiyar, ko ke ce mai tsiyar, ko kuma su garar tsiyar a hanya ta ƙare, ban sani ba.
Wallahi. Wallahi ba zan yafe maka ba, kuma mun yi nesa da tsiya. Wallahi wallahi wata shari'a sai a gaban mahalicci. Ka ce wai mu ne tsiya, wallahi mun fi ƙarfin a kira mu tsiya. Kana wani goge gumi? Wallahi na san wannan sarautar taka ta ɗorin ɗosano ce kuma duniya ta shaida. Shi yasa har yanzu baka nasara. Gashi nan abu ba ci gaba, kullum a tozarta a wulakance. Sai aure auren masifa, duk ka bi ka aure matan gari, matan ka sun fi ɗari, sun fi dubu wane ɗari.
Shi ne matsalar ma kenan ko?
Wallahi kai fatan gama da duniya lafiya.
Kenan.
Iyalinka su ne abun wulaƙanci.
To ni dai mata huɗu da kwarkwara an sa halemi kuma a yaƙi muka ciyo su. Kuma ta gaya mana cewa ya sunan wannan abin da Allah ta ce ya tsuntsuwa ce ke, kuma ma ba a san ma ko an miki hakika ba ko ba a yi miki ba ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi ya kumban ma sai ta gane ba ta da wayo. Ya kumbari za ta haka wannan wata irin tizararriyar tsohuwa ce kai Allah ka yaye mana kariya Abuja kariya saura da lalle a tsinan niyan na kira.
Sura.
Kare samge kai ishindo ani kare samge ani kungana adiye gonge.
Salamu alaikum.
Corona ko.
To su Hajiya Sura, har yanzu dai kayan nan ake ta haɗawa haka?
Alaikum salam.
Baki fasa tafiyan nan ba yanzu Sura, duk abin da Wambai ya gaya miki?
To yanzu fasa tafiya ya kike gani za yi?
Baki da aiki, baki da aiki sai dai ki haɗa kaya ki sa a gaba.
Dole yayi za Kuma tun da miji ya mutu gida ba daɗi, mutum ba ya tafi garin su ya fi.
To ita ko kin ɗauko sulallan da marigayi yake ɗan ba da kuɗin cefa ne ake ɗan wannan dai.
Ni ba abin da ya haɗa ni da sulallan marigayi. Wannan sulalla nawa wanda babana ya bani ne na ajiye su ne. Yanzu yaya? Lenin la ai. Gama ya biya fuska kanin wurin nan mama
Kin ga kwantar da hankali ki daina wani yare kina faɗan maganganu. Na je na samu inna, na mata iso.
A me ne maganganu na ce zan tafi ko ba zan tafi ba.
Na ce inna ga halin da ke ciki, Wambai ya zo mun raba dare kin ki yadda. Inna ta ce a bari ba yanzu ba, a ci gaba da tsarawa.
A'a gane do ya mazugal. Letu mo njin ba ya bakare san muna da luke sai fato
Haba Sura, haba Sura, me kike yi abu kamar kin samu taɓin hankali ne?
A
Ta ce a bari a tsara tafiya a haɗa ki da dogarai su je su yi rakiya da 19 ta arziki amana aka kawo mana ki. Haba Sura, me kike yi?
Mai gwaza saudi nan.
To shikenan, ni sai in je in gaya wa innan ma kin ki bari ma in gaya miki abin da aka tsara tafiya.
To ki faɗa mana, ki faɗa.
Ta ce a bari a shirya a haɗa ki da dogarai da kuma 'yan rakiya da 19 ta arziki.
Ah, to alhamdulillah.
Yanda aka kaki amana a kai ki amana, idan kin je kin ga kin zauna to, idan kuma za ki dawo to ya rage naki.
Zan zauna mana Gidanmu ne fa, a nan aka haife ni a nan.
To in soyayya ta motsa kika tar marigayi ai zaki tuna ko ita inna ai zaki tuna ki ji daɗi.
To zai dawo ne walti shin na ha kan ba da mana.
To shikenan dai.
Ndun yayin ba kwada.
Muna miki fatan alheri, ni yanzu zan sa a kira Wambai mu zo mu tsara yadda tafiyar za ta kasance.
To na gode ya mu zuga.
Sai hankali ya kwanta, sai a ajiye kayan kuma ki sauke.
A'a, kayan nan wannan Ya zauna a nan.
Kwana kaya aka kaya an za ana bacci. In an tafi alwala a tafi da kaya kamar wanda za a ƙwace, haba Sura. Wani ta je kin samu taɓin hankali.
Kayan na mayar cikin ɗaki kuma zan zo in sake hadawa ba daɗi ne ki bar
To kar ki manta dai wancan ɗan akushin da kika ajiye sulallan marigayi, kiya tafi da shi kiya tuna soyayya.
Ba sulallan marigayi ne wannan ba, nawa ina gaya miki nawa ne.
A ina kika samu Sura, yaushe rabanki da gida?
Kai ba ni liman magiya ba ni talaro a sha kalakam. Ya mazugal na gode.
To Allah ya sauke wannan dai wannan dai to.
Ndaru kamuwa da wai kun wana da ma wai kakke ga iso marigayi ndu marigayi nzuro kun wana ndu ya wuro kun wana gwado tuna hada awai wuro ci wande ne. Kudi na kuma tana cewa wani marigayi kishi mutum ya mutu ma ba za a bari ba sai ki bi shi lahira.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amna alaikum salam.
Sannu bawan Allah.
Yawwa sannu.
Bawan Allah tambaya nake.
To Allah ya sa mun sani baiwa Allah.
Dan Allah ina ne gidan sarkin birnin Dala?
Hala ke baƙuwa ce.
Ni ba kuwa ce malam.
To daga ina kenan?
Daga ƙasar Ɗanbare nake.
To nan maƙotan mu Ɗanbare?
Haka ne ƙwarai malam.
To baki taɓa zuwa nan birnin Dala ba?
Ban taɓa zuwa ba, yau ne zuwa na na farko. Yanzu ma wani abu ne ya zo da ni a gaggauce.
To ai kin ga tun daga can duk cikin harabar gidan sarkin Dala ne. Nan duk gaba ɗaya. Daidai wancan bishiyar da kika gani.
Ina gani, ina gani.
To nan ne mashigar fadar sarkin Dala.
Malam taimako nake nema.
To wane iri?
Yaro na ne aka ce ya shigo wannan gidan ne. To shine nake tambaya. Ko za ka iya taimaka min ka shigar da ni ciki?
A gidan sarki komai nasu a tsare yake da dokoki. Kin ga dai ni ba dogari ba ne. Ni mutum a gari ba dogari ba, ni ba abin da yake haɗa ni da cikin gidan sarki banda biyayya. To idan kika yi can, kin ga can kusa da bishiyar da can kusa da mashigar. To wancan da kike gani mai ɗan roɗe-roɗin kaya.
Wancan da nake hangowa na tsayanta?
Wancan mai riga da ɗan roɗe-roɗe.
Eh ina.
Shine ɗan mori.
Dan wa kace?
Ɗan mori. Ɗan mori.
Oh, ɗan mori.
In kin je sai ki sallama.
Na'am.
Ki faɗi buƙatar ki. Shi a nan cikin gidan sarkin yake.
Da za ka taimaka mun bawan Allah, da ka ɗan kai ni wajen sa sai ka haɗa ni da shi ka gaya masa buƙata na da ya kawo ni. Kaga yanzu idan na je mai kai tsaye ba zai karɓe ni da wuri ba, amma tunda kana nan kusa da su, ka san idan na je za su ɗauka kaman baƙuwa ce, wani abu na zo in yi musu, amma in ka kai ni wajen sa ka gabatar da ni a wajen sa zai fi sauƙi ma. Tunda yanzu ka san mutane ba sa yadda da mutane yanzu. Rayuwar ce yanzu ta canza. Amma in ka kai ni wajen za su fi saurin karɓa na har in shiga ciki in je in biya buƙata.
To ai ni abin da baki sani ba, in dai ka ganni a lahira ai kai na akai. Ba abin da yake haɗa ni da gidan nan da kika gani na masarautar nan. Tsakanina da gidan nan in sun yi kuwa suna neman mu jama'ar gari a matsayina na talaka mai biyayya sai in ƙarasa.
Amma yanzu kam dan ma dai na ganki baiwa Allah ce kuma ba uwa ce daga a tafiye kike, shi yasa na baki lokaci na kwatanta miki. Da dai kin je gindin bishiyar can ga ta can, wancan mai roɗi roɗin shine dan mori, gaishe da shi, ga ya masa buƙatar ki, shikenan. Da da ne kam lokacin wancan sarkin har ciki sai in kai ki.
Na'am.
Amma yanzu gidan nan komai nasa daban ne, komai nasa daban. Wannan mulki na kama kariya, ni talakan garin nan ne, ni da kika gani talakan garin nan ne, na fi shekara 60 a garin nan. Amma yanzu in na je kila daga magana sai in taho da guzurin bulala.
Ah, bawan Allah, na gode. Ba dai in je in gwada sa'ata, tunda yanzu ka san rayuwa ce ba yarda, amma dai bara dai in je in gwada sa'ata. Na gode sosai sosai, Allah ya saka.
Babu komai.
Na gode.
Babu komai.
Ai wallahi dan tana to dama ai da sassafe na taho, bacci ma bai ishe ni ba. Na kawanta sai ana ni ifar ruwan ai ci ita na tara ba kowa ba, ba gidan sarki ba, kowa ne ne daman ai yata aka auro a gidan, ba wanta ce ana ni, na kawanta ce ana ni ifar ruwan nan. Yanzu in gama ba na so ta wuri ba, ina gamawa ce na tinka igiya sai ta kowa ya cika. Bari ma in samu in tinta na cika wannan tulun nan, in samu in wanke kafata, iya to in tafa da na ruwan.
Na ji kana cewa za ka jindima guga a ruwa.
Wace ce?
Ka ji tsoron Allah, Allah ne abun tsoro.
Baiwa Allah, wace ce ke na miki magana?
Sahura ce fa Iro.
Saman mun tuma ba mu kamu ba.
Ɗan ban gugan in ja ruwa.
Ki same?
Ban in ja ko ka zuban tsakani da Allah.
Wallahi ba rai iya ba.
Dan ya Rasulullahi, dan girman Allah, dan rahama manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam, duk duniya ba abin ta nake ƙauna ta ga Allah ce manzon Allah, amma wallahi baran ki ba niki ba.
Ka tsane ni.
Ni ba ta nake a to ni ya ta in ta nake, amma tai wallahi ina cin haucin ki a gidan nan. Tun kayan ta cika so kurin nan ta sassafe me raba in ta ce yau ce Allah wallahi.
Me kake nufi?
A'a ni dai kawai kwara ma in ta ci tafi ci tafi kar ci kayan ta surutu. Sayyanta nake ci yin wannan.
Amma ɗan Irora saboda baƙin hali da ƙeta, ruwa na zuba a ƙasa a ce ka ƙi san mu. To ban ko in sha ko yaya ne ko Yaro me ya kai ka da
wallahi bara ci ta ba. wallahi bara ci ta ba, haka ake yi bara ki ba ba. Haka ake.
Ga ta kaina kai da Allah ba ya hanyo. Ɗiba.
Wallahi ku ba ki bata ta kusa ta ni ba. Zan buka ki ta ka ta wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wallahi Allah na fa wallahi tarita. La ilaha
illallah, la ilaha illallah, me ya faru dan Iroro?
Kuka ne ya wata.
Ina gugan yake? To ai ban ga guga na Ni ban ga gashi nan guga na gani waye ya faɗa.
Ai guda biyu ne.
La ilaha illallah, ka ga wanda ya faɗa.
Wallahi ba wallahi ba
A cikin mutane su waye. Na ce maka waye a rijiya ka ce guga kuma a hanga guga wa. Kamar ihun sahura nake la ilaha illallah. Sahura ce ga can na gano ga gwadanta nan yayo sama ga ta nan. La ilaha illallah mutane kowa jama'a a zo a ka agaji dan Iroro zai yi kisa. Dan Iroro zai yi kisa ya jefa sahu zakariya sahura. La ilaha illallah al'umma ku zo ku kawo ɗauki.
Ba ni bane tuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, barka dai.
Yawa barka, ina ne bawan Allah?
Lafiya, ina gajiya?
Ba gajiya.
Madalla, ya gida?
Lafiya kalai.
To masha Allah, sannu.
Dan Allah kai ne dan more ba?
Eh ƙwarai da gaske ni ne.
Masha Allah, yanzu wani yayi mun kwatance ce in zo in same ka.
Allah sarki, Allah sarki.
Masha Allah. Dan Allah bawan Allah wani abu ne yake tafar da ni. Ni ba kuwa ce daga ƙasan ɗan bare.
To madalla, ki ce mutanen Fulani madubi ne.
Eh haka ne.
Masha Allah, an zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
To ya ƙasar ɗan bare?
To alhamdulillah.
To masha Allah. To amma baiwar Allah ya zaki tsaya daga waje, ki shigo daga cikin gida mana.
Ba komai, tun anan ma ya isa ma ba ne maka bayanin abin da ya kawo.
To masha Allah, bisa ina jinki.
To bawan Allah ɗana ne ya zo ya fito neman arziki.
Na'am.
Ya ce min zai zo ƙasan birnin Dala. To kwai sai na ji labari wai yana cikin gidan nan, wai an masa duka, ban san laifin me yayi. Za ka ba a san halin da yake ciki ba, ni yanda aka gaya mu an ce mun ɗana ya mutu.
A'a, to subhanallah, a'a dan tsaya, a'a dan tsaya da Allah, ba kuka zaki ba, ba kuka zaki ba. Saurara.
Shi ne na biyo sahunsa, don Allah a taimaka min, dan riko ne.
To dan dakata, dan dakata bayar Allah, ba sai kin yi kuka ba.
Dole ne ya kuka, dan riko dan amana.
A ce ba sai kin yi kuka ba.
Yanzu ka tambaye ni ina na kai yaran nan me zan ce musu?
Dan yi haƙuri, ba sai kin yi kuka ba. Ya haƙuri, ba sai kin yi kuka ba. Eh akwai yara guda biyu da na sauka a gidana. Wasu guda biyu da wani ɗan fari Da wani ɗan baki haka, ɗan kakkaura haka.
Haka ne, masha Allah.
Eh, ƙwarai da gaske, na ba su masauki a gidana, suna nan cikin ƙoshin lafiya. To amma na kai su gidan mai girma Wambai, daga nan ne shi ma kuma Wambai ya tura ni in kai su gidan Makama.
Ni wallahi
Eh, a'a, karki damu, suna nan cikin ƙoshin lafiya, karki damu.
Tabbata suna da cikin ƙoshin lafiya, ka ce musu suna ne ina murna yanzu ka ce mu an kai su gidan Wambai.
A'a, karki damu, ina mai tabbatar miki suna nan cikin ƙoshin lafiya.
Ta yaya zan tabbatar da haka? Ka ce min daga wannan gida zuwa wancan gida, ka ce min wannan gidan, ya za a yi tabbatar da gaskiyar lamari? Don Allah ga min ina aka kai min 'ya'yana.
Kin ga, ki kwantar da hankali ki, 'ya'yanki suna nan cikin ƙoshin lafiya. Waɗannan mutanen da aka kai 'ya'yanki gidansu manyan mutane ne, kuma duk wata kulawa za a ba su a wannan gidajen. Karki damu. Yanzu kin ga, dakata, dan yi haƙuri, share hawayenki, ki zo mu je in kai ki inda yaran nan suke. Inda aka riƙe yaran nan sai sun fi samun kulawa fiye da inda nake. Kin gane? Karki damu. Zo mu je.
Na gode sosai, yanzu mu tafi, ba ɓata lokaci.
Ba matsala. Amma a daina kuka, a daina kuka.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar da muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,